Assalamu alaikum warahmatullah. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Insha Allah yau za mu ɗora in ci gaba da yacca mutum zai buɗe VTU website daga farko har zuwa ƙarshe. Ok, a wancan bidiyoyin baya mun nuna yacce za ka yi register da Truehost, da kuma yacce za ka sayi domain da hosting, da yacce aka ɗora script and database. Ok, abu na gaba, wancan bidiyoyin na baya mun nuna yacce website ɗinmu ya kasance. Bari mu zo mu shiga website ɗinmu wanda ya kasance ya buɗe a lokacin ne ko kuma. Alhamdulillah, a lokacin mun buɗe shi daga farko har ƙarshe, har muka yi ma yin rijista. Mu shiga, za mu yi login. Ok, kafin nan dai abu da zan nuna muku, abin da wannan abin muke so mu canja, chop sub nan da wannan shi ma shi muke so mu canja, da kuma mu saka bayanai na mutum a nan, su muke so mu insha Allah. Insha Allah in ka bi ni a cikin wannan bidiyon, za mu nuna yadda za ka maida wayannan naka da kuma. Ok, abinda za mu yanzu sai kuma wajen register, wajen login, shi ma login za mu zo nan JG data ɗin nan. Shi ma na home page ɗin nan, insha Allah za mu nuna yacce mutum zai canja shi. Ok, na farko da mu fara yi, za mu koma cikin me, za mu koma cPanel ɗinmu. Ok, bari mu je mu ɗauko username and the password. Mu koma cikin cPanel, cPanel log. Ok, wannan da mun yi magana. cPanel ɗinka za a koma, mun sa shi a browser, sai mu kwafo username, za mu kwafo password. Yanzu editing za mu yi, editing ɗin abubuwan. Waɗannan abubuwan za mu cire, amma yanzu abin da za mu fara cirewa, so nake nuna muku komai daki-daki ku ga abin yana yi. Waɗannan da waɗannan za mu fara cirewa yanzu, sai kuma mu saka email ɗinmu da address namu a nan insha Allah, sai phone number. A nan za mu jawo cikin cPanel, sai mu maida shi desktop site. Abin da za mu yi, in za mu yi editing, sai mu dawo nan public, wannan, sorry, ban nuna ba, file manager. Za mu shiga file manager ne. Ok, sai mu zo mu taɓa mai public HTML, sai mu taɓa shi. To sai mu zo nan gurin, gashi nan ya ba mu zaɓi, sai mu to nan, gashi nan index.htm, sai mu edit, sai mu danne shi, sai mu zo mu danna edit, sai mu zo mu ƙara again, mu danna edit. Ok, to za mu ga sunayen, duk sunan da aka kawo ma, aka ga chop sub kamar irin wannan, za ka zo number 7, number 7 ne, ka zo ka sa naka. Mama Data. In gani. Kun ga yan Mama Data, sai mu zo shi ma nan, sai mu yo ƙasa, mu yo ƙasa, ga wani guri shi ma, ga wani guri shi ma, layi na nawa ne? Layi na 17, layi na 17, shi ma ya ka zo ka canja suna. Za ka bi a hankula a hankula, duk inda ka ga da suna sai ka zo ka canja, ka saka sunan naka. Mama Data. Duk inda ka an sa ma Nan ma ya ka yo ƙasa ka duba, ka duba. Zan ɗan yanke bidiyon ne saboda kar da mu yi wannan. Duk dai inda aka ga an sa wannan sunan, sai ka zo nan ma gashi nan. Chip sub ɗin nan, duk inda ga an sa shi za ka goge ka sa naka. Chip sub kawai. To mai muhimmanci ma idan ka yi, sai ka zo ƙasa. Ka yo ƙasa, ka yi ƙasa. Duk inda ga an saka dai. Duk inda ga an saka za ka zo ka kula kar ka goge wani abu. Mama Data, duk inda ka ga an zo an sa Chip sub. Inda ga an sa Chip sub za ka goge ka sa naka ne. Duk inda ka gani za ka goge ka sa mallakin kanka. Duk inda gani, duk inda gani. Chip Sub shine daman sunan website ɗin. Duk inda ka gani ka bi. Ta ƙasa ne, ta ƙasa ne, ta ƙasa nan sama. Step by step za ka bi. Nan sa ta. Suke ya ɗan yawa. Za ka yi ƙasa ne, kana ta ƙasa, kana ta ƙasa, kana ta ƙasa. Ba na so in katse bidiyon ne mutum ya zo ya ga ya yi abu ya ce bai haka ba. Za ka yi ta ƙasa ne, duk inda ka an saka sai ka tsaya. Sai ka sa sunan website ɗinka. Ok, mun wuce ma. Ok, idan mun zo nan, nan ƙasa, za mu zo mu sa mai phone number ɗin mu nan. Ok, abu mai muhimmancin ma da muke so mu canja a nan shine za mu zo kan searching ma, sai mu zo mu sa welcome. Yanzu zai sauƙaƙa ma. Welcome, idan ka sa welcome, sai mu yo ƙasa. Ka gani wajen welcome ɗin nan, ka zo nan chip ɗin nan. Chip ɗin nan. Sai mu sa M Mama Data. Ke bari mu saving, mu je mu gani muka canja. Kun gani? Kun ga sunan mu ya canju, M Mama Soft Data, M Mama mun canja shi. Saura me nan da nan phone number da adireshi da za mu je mu ɗauko. Bari in ɗan tsaida bidiyon, bari in ɗan tsaida bidiyon in ɗauko adireshin ne, ban haɗa su ba, na manta. Ok, abin da za mu canja a nan shine za mu canza, za mu sa address namu da number waya da email namu. To ka tabbatar adireshin ka yana jikin NEPA bill wanda za ka yi amfani da shi, yana akwai shi a jikin NEPA bill. Kuma yacce za mu canja nan, yacce za mu canja wannan na ƙasa, Insha Allah. Ok, mu dawo nan. Sai mu dawo cikin cPanel ɗinmu, cikin index ɗin inda muke index, sai mu yi ƙasan dai can ƙasa, can ƙasa za mu yi ƙasa, sai mu yi ƙasa sosai. Ok, ga gurin, ga shi nan inda aka sa address, sai ka zo nan, sai ka zo ka sa adireshin ka. Adireshin nashi. Oh, sorry, sai na kwafo adireshin, sai na zo mai pasting ɗin shi. Ga shi nan na ɗora shi. Sai mai kuma sai phone number, sai ka zo shi ma ka yi copy nashi. Sorry. Phone number. Paste. Ka goge zeron nan kawai nan gurin. Sai wannan za mu sa sunan namu kawai. Za mu goge mu sa email ɗin. Email namu. Ni kai paste. Ok, to shi kenan. Sai kuma wannan bari mu saving mu gani. Index ne, da a index ne ake canja wannan abu. Sai ka dawo cikin website ɗinka. Na ɗaya mun canja wannan, mun canja wannan. Kun gani, mun sa address ɗin mu ya hau, phone number mu ya hau, email ɗin mu ya hau. To yanzu me ya rage? Wannan developer baya kaza ɗin nan, copyright, shi ma za a nuna yacce za ka cire shi. Za ka dawo ciki dai inda kake a ƙasan can wajen ƙasa. Ka gani nan shine wajen developer ɗin kan dai website ɗin gashi nan. Shi nan copyright. Ok, kawai ma za mu bar shi haka mu yi saving. To mun yi saving, gashi nan mun yi saving. To mun gama da index, yanzu sai mu zo mu closing, sai mu dawo mu ga dai site ɗinmu yanzu me muke buƙata a site ɗinmu. Bari mu ga yanzu me muke buƙata a site ɗinmu. Ok, in ka yo ƙasa za a ga wannan gashi nan, developer by Parents Tech ɗin nan, gashi nan wannan duk ya canju. Yanzu tunda mun canza komai ya zama namu, za mu zo shi ma login. Login, ya za mu yi mu canza login? Login ɗinmu da sunan nan. Ya za a yi mu canja sunan nan? Bari mu ga yacce za a yi nan ya canja. Ya kai zooming, bari mu zooming mu gani wannan sunan ya za a canja shi. Ok, mu dawo baya.
Cikin public HTML, gashi nan a inda muke public HTML ciki muke na yin dawowa. Dama a file manager duk muka wannan ko? Fuskan mu ta farko ta index, ta wannan fuskar ta home, a nan muka canja ta don muka canja na index. To yanzu mun dawo, sai mu zo mu danna mai mobiles, gashi nan ga login. To za mu zo mu danna login ɗinmu, wane kala ne pejin mu. Amma yanzu kam nan zan nuna cewa ka shiga admin dashboard naka. Za ka zo ka saka sunan kamfanin ka, sai ka zo ka sa /admin in za ka shiga admin dashboard. Sai ka sa /admin. To idan sabo ne daman baka kai ka canja ba, kawai abin da aka sa admin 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 ne username, admin ne password. Amma zan nuna, zan yi bayani akan admin ya ce zaka caccanja komai har password ɗin da komai. Network. Ok, gashi nan za ka shigo admin, ka shigo admin ɗinka, daman admin admin yake zuwa. Wannan shine admin naka. Yanzu ba magana za mu yi akan admin ba, za mu zo magana akan admin. Abinda za ka zo nan ka fara yi shine za ga pejin ka wani kala ne, sai ka zo nan site setting, site setting, gashi nan na nuna shi site setting. Sai ka zo ka yi zooming, ka dawo nan, sai ka zo nan web style, web style. To ga login ɗinmu nan number 3 ne, login 3, login 3 da shi muke amfani. Za mu je mu shige shi mu canja login 3, login 3 gashi nan, wannan da shi muke amfani a website ɗinmu. Kun gan shi nan shine. To zo mu zo nan ɗin mu da index ɗinmu a cikin public HTML mobile, sai mu zo login, sai mu danna, mu danne gashi nan login 3.php, mu danne shi, sai mu danna, oh sorry, za mu danne shi, sai mu danna edit, edit, sai mu zo mu ƙara danna nan edit. Za mu canja wancan sunan. To a nan sai mu zo mu duba mu gani ina aka sa JJJ data. Ke bari mu searching kawai ka sa JJ sunan da ke bari mu ga wani suna ne ma za mu canza. Ok, ba nan ba ne, amma abin da za mu canja a nan gurin, bari mu canja wannan abun. Gashi nan wannan license ɗin nan, bari mu canja shi. Mu zo mu canja license ɗin nan, za ka iya sa sunan wanda ya developing ɗin apps ɗin by ke bari mu saving. A index za mu je a cikin wurin, bari mu gani ga ya hau step by step mutum zai yi. Kun ga ya hau ko? Gashi nan ya hau. Saura nan ɗin dai baya za mu da mu closing ɗin wannan, sai mu zo nan gashi nan index.php sama, Sai mu danna mai edit. Ba nan ba ne ba. Sorry, a nan ɗin dai ne. Number 3 muke canjawa. Number 3 za mu dawo, sorry fa. Kai ne in ya ɗau caji, za mu dawo mu nemo sunan nan. In ɗan skipping. Ok, gashi nan ya ƙi canjuwa number 3, amma mun canja shi, mun mai da shi gashi nan a 5, mun mai da shi 5. Ya ƙi canjuwa ne. Kun ga mun mai da shi kawai haka. In Allah da yanzu bari mu gani zai canju. Yanzu mun canja a complete wannan ne index, yanzu na wajen login za mu canja. Sai mu zoom wajen login to JJ to login to JJ data, nan za mu canja mu zuwa me za mu shiga admin dashboard ɗinmu, sai mu zo kan me za mu zo site setting ɗin again, site setting za mu shiga, sai mu zo sai mu ciki namu a nan gurin mun tsara babba. Yata nan ma mu zo mu sa sunan namu. Inda aka ga JJ ɗin nan dai sunan da ba naka ba sai ka zo ka saka shi, sai ka zo ka saka naka. Sai mu zo mu save. Ok, bari mu zo mu gani ya canju. Ok, shikenan, gashi nan kun ga yanzu ya canju, ya canju komai mun canja shi ya zama namu. To yanzu me ya rage mana? Ok, duka duka nan za mu kawo ƙarshen bidiyon mu, tunda mun gama complete, mun gama komai, mun yi komai da komai. Su saura bidiyo na gaba da za mu bayanin akan admin dashboard da ya ake amfani da admin dashboard da ake canja abubuwa dai. Insha Allah yanzu mun kammala website ɗin mu, komai da komai ya zama namu. Muna yi kowa fatan alkhairi. Da mai ƙarin bayani tambaye namba ta 08066838097. Domin siyan script ko database ma za ka iya tuntuɓa ta da wannan lambar. Mun gode.